بالله من أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى، خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وما قل وكفى خير مما كثر وألهى، وإنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yabo da godiya su tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki wanda ya bar mana aran rayuwa, ya ba mu lafiya, ya ƙaddara mu sake haɗuwa a wannan yammaci na Asabar, 4 ga watan Ramadan. Hijirar ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi na da shekara 1447, wanda kuma ya daidai da 21 ga watan biyu miladiya 2026 in ya inganta. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara mu sake haɗuwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin marigayi sarkin ƙofar Zazzau Alhaji Dambo Mai Sa'a. Allah Maɗaukakin sarki ya ji ƙanshi ya gafarta masa. Allah mabuwayi da ɗaukaka ya dawo da mu don mu saurari karatu daga Alƙur'ani mai girma tare da yin bayanin abin da Allah ya hore na abin da ayoyin suka kunsa na ma'anoni da hukunce-hukunce, darussa da fa'idoji gwargwadon iko kamar yadda malamai suka rubuta. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu da dukkan alkhairi. Muna aya ta nawa ne, Alaramma?
159.
Mun gama aya ta 158?
Eh, mun gama.
Eh?
Mun gama da 159.
Na'am? To, bismillah.
Da nawa?
Aya ta 159 ko? Ita aka yi jiya? To, a fawaid. Na'am. To, kafin mu je ga fawaid din, Alaramma ya karanta mana wannan ayar dan ta zama tashiya a gare mu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce fa bima rahmatin min Allah linta lahu. Sanadiyar rahama ce daga Allah da ya yi ta a kanka da kuma al'ummarka, ka zan musu mai sauƙin hali, mai taushin zuciya, mai kyawun mu'amala, kyawun zance, da haɗin zamantakewa. Walau kunta fazzan, da ka zama wani irin mutumi mai yaɓa magana yadda ya ga dama, yana jin ya kai ya isa, ghalizal qalbi, mai kaushin zuciya, busasshiya ƙeƙatashiyar zuciya, lam faddu min hawlik, da duka sun tarwatse sun watse sun baka wuri su sahabban naka. Fa'fu anhum, Ka nema musu Allah ya yafe musu. Wastaghfir lahum, ka nema musu Allah ya gafarta musu, kai musu afuwa, ka riƙa yafe musu kurakuran da sa iya yi maka su, sannan ka roki Allah shi ma ya gafarta musu. Shawirhum fil amr, idan al'amari ya taso na gamayya, to ka tattauna, kai shawara da su. Fa idza azamta fatawakkal ala Allah, idan ku aka yanke matsaya, aka yi azama dan azartar, to lallai ka dogara ga Allah, ka shiga gaba azartar din. Inna Allah yuhibbul mutawakkilin, Allah mabuwayi da ɗaukaka yana ƙaunar masu dogaro, cikakken dogaro a gare shi. Mun ji gwargwadon abin da Allah ya hore na tafsiri da bayanin wannan aya. Yau abin da ya rage mana shine fa'idoji da wannan ayar take kunshe da su. Fa'idoji ne masu ɗimbin yawa, amma ga waɗanda suka sawwaƙa a ciki. Fa'ida ta farko, Malam Usaimin ya ce akwai bayani da ke nuna rahamar Allah mabuwayi da ɗaukaka ga annabinsa, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, da kuma al'ummarsa gaba ɗaya. Domin Allah ya sanya annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya zan mai sauƙin hali, mai taushin zuciya, mai sauƙi da taushi da rangwame a mu'amala. Wannan rahama ce gare shi, kuma rahama ce ga al'ummarsa. Duk wanda ya zama haka, shi kanshi zai zauna lafiya, ba zai faɗa da kowa ba. Sannan kuma wanda zai zauna da su, su ma za su amfana, dan ba zai cutar da kowa ba. To wannan rahama ce Allah Maɗaukakin sarki ya nufi annabi sallallahu alaihi wasallama da ita, ya kuma nufi sahabbansa da al'ummarsa gaba ɗaya da ita. Shi yasa sai Allah ya yo shi a cikin irin wannan yanayi na sauƙin hali da taushin zuciya. Allah ya dacar da mu. Fa'ida ta biyu, wannan ayar tana isar mana da saƙo na cewa duk wanda Allah Maɗaukakin sarki ya ba shi wani abu na shugabanci a cikin jama'arsa, to wajibi ne ya zama mai sauƙin hali, wajibi ne ya zama mai taushi, sassauci, rangwame da tausayi da jin ƙai. Haka Malam Usaimin ya faɗa, ya ce annahu yanbaghi liman lahu siyadatun fi qaumihi an yakuna layyinan, ya zama mai sauƙi, mai taushi, mai sassauci da rangwame, liyata'arrada li rahmatillahi azza wa jal, domin idan har kai sauƙin hali da taushin zuciya ne, sai wannan rahama ta Allah ta shafe ka kai din. An gane jama'a? Yace dalilu zalika wadih, dalili akan wannan ai a bayyane yake. Anna rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sayyidu qaumihi, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi shine shugaban jama'arsa, bal sayyidul ummati jami'a, shine shugaban al'umma gaba ɗaya daga farkon ta har ƙarshen ta har zuwa tashin alkiyama. Fa alanahu Allahu lahum, sai Allah ya tausasa shi gare su, ya sauƙaƙa shi zuwa gare su. To duk wanda Allah ya nufe shi da alkhairi a cikin tsari na jagoranci da shugabanci, to Allah zai shafi zuciyarsa da rahama, zai taɓa zuciyarsa da tausayi, zai zama mai sauƙin hali, mai taushi, mai sassauci da rangwame. An gane jama'a? Idan ka ga shugaba a haka, to ka sani ya samu wani kaso na wannan rahama ta Allah. Allah ka sada mu da rahamarka. Fa'ida ta uku, annal lina aula bi kathirin min al-fadadati washiddati. Bi a hankali, bi cikin sauƙi, cikin taushi, sassauci da rangwame shi yafi dacewa a wurare da yawa, a mu'amaloli da yawa, sama da a ce an mayar da hankali zuwa ga yaɓa magana, zuwa ga yin amfani da kaushin zuciya da kuma yin amfani da ƙarfin iko da irin abin da za a iya yi na nuna tsanani da ƙuntatawa.
An gane jama'a? Li'anna Allah ja'alahu min ar-rahma, domin Allah ya sanya wannan taushin zuciyan ya zama yana daga cikin rahama. Fa bima rahmatin min Allah linta lahum. Malam Usaimin ya ce sai dai su malaman fiqihu, lokacin da suka yi bayanin irin abin da ya dace na alkali, idan mutum alkali ne, irin abin da ya dace ya dabtu da shi a gani daga cikin ɗabi'u da halayensa, suka ce yambagi an yakuna layyinan min ghairi dhafin, ya kamata ya zama mai taushi, mai sauƙi, amma ba tare da nuna rauni ba. Li'anna ba'd an-nas qad yakunu layyinan wa yakunu bi sababi linihi dha'ifan ghayra hazim. Wani zai zama a cikin mutane yana da taushi, a sanadiyyar wannan taushin sai zama mai rauni, ba wanda in ya ce abu zai kuma tsaya kan jiki kan ƙarfi ya yi shi kuma ya tabbatar da shi na jawo maslaha ko cin kuɗi cuta ba. An gane? Kenan idan za ka yi sauƙi, kai sauƙi ba irin sauƙin da zai nuna ka a matsayin mai rauni ba. An gane? Yanzu wa ya isa ya dubi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce masa mai rauni ne shi? To ba mai sauƙi ne da taushi ba shi ɗin? Eh, da sauƙinsa da taushinsa, amma kuma ba wanda zai ce shi ɗin nan mai rauni ne, ƙasashe ne, ya kasa ne. An gane? To haka ya kamata shugaba ya kasance. A san shi a mai taushi, amma a san shi ɗin jallayi ne, reza ne, in aka hau shi a kaikaice yanka mutum yake, gwangwala ne, sarkin santsi, duk wanda ya tsaya a kan shi zai zamar da shi. An gane? To haka ya kamata shugaba ya zama. Wannan zai sa shi mai rauni ya ji cewa yana da wata madogara. Wannan shi zai sa shi azzalumi ya ji cewa akwai mai ƙarfin da zai iya murƙushe shi kuma bai isa ya hana ba. An gane? Haka ya kamata tsarin shugabanci ya kasance. Malam ya ci gaba da cewa wa hadha naqsun fil lin. Idan aka ce sauƙi ya kai mutum zuwa ga rauni, ko shakka babu wannan gazawa ce, tawaya ce a taushin. Lakin yambagi an yakuna linan ma'al Hazmi, ya zama akwai taushi amma kuma akwai ƙarfin zartarwa, wal quwwati fi mawdi'iha, da kuma ƙarfi, hazama da ƙarfi ana aje zuwa inda ya dace da su. Amma in ba a nan ɗin ba ne ba, to a koda yaushe za a same ka ne cikin sauƙi, cikin taushi, sassauci da rangwame da rahama. An gane jama'a? Allah madaukakin sarki ya dacar da mu. Malam ya ce wa in ijtama'a ma'al hikmati fa huwa Mahmud. Shi wannan ƙarfin, li'anna al-quwwata fi mawdi'iha hikma. Ƙarfi, ai amfani da ƙarfi a inda ya dace ai amfani da ƙarfin, wannan hikima ce. Fallinu in da'at anhu al-hikmatu fa huwa mazmum. Taushi, idan hikima ta kaucewa, ta kwacewa taushi, zallan taushin ne ba hikima, to wannan taushin taushi ne abin kushewa da zargin me shi. Shi yake kai mutum zuwa ga fadawa cikin rauni kenan. Wa in ijtama'a ma'al hikmati fa huwa Mahmud. To amma idan aka haɗu ga taushin kuma ga hikima, to ko shakka babu irin taushin da ake buƙata kenan, irin shi ake so a tare da shugaba ko shugabanni. Allah ya datar da mu. Fa'ida ta huɗu, wannan ayar ta nuna mana irin cutarwar da sakin baki da kuma kaushin zuciya yake yi ga mutane. Na daga cikin mafi girman cutarwar da sakin baki da kaushin zuciya yake wa me shi, yakan watsa mutane barinsa, yakan sa kowa ya guje shi, yakan sa kowa ya nesa da shi, ya kyamace shi, saboda bai da daɗin magana. Zai gaya maka duk abin da ya ga dama sarran shi, sannan zai maka duk irin mu'amalar da ya ga dama sarran shi. A bakin shi ba tsafta, a mu'amalarsa ba daɗi.
To wa zai iya zama da wannan? To kenan irin wannan mu'amalar wanda take fara cutarwa shine mai ita. Domin shi mutum an kira shi mutum ne domin yana iya rayuwa ne idan ya samu mai ɗebe masa kewa. To a ce mutum kowa ya tsane shi, ya ƙi shi, ya nesance shi, sai shi kaɗai yake rayuwarsa, ya zai mori mulkinsa in mulki yake takama da shi? Ya zai ji daɗin dukiyarsa in dukiya ce yake da ita? Ko ma me da yake da shi ya sa shi wannan tsiyar, in aka watse aka ba shi wuri, to wa zai ma? Aga shi ɗin zai cuta, zai cutu. Zai nemi wanda zai zo ɗin dan ya mishi ko ba zai samu ba. Allah shi kyauta. Malam ya ce idan mutum ya zama mai sakin baki da magana yadda ya ga dama, ya caɓa mutum magana mai ɗaci, mai zafi, ya zama mai kaushi da ƙeƙasasshiya da busasshiyar zuciya, to ko shakka babu haka zai kore mutane barinsa. Domin Allah ya ce walau kunta fazzan ghalizal qalbi lam faddu min hawli. An gane jama'a? Fa'ida ta gaba, akwai ishara a cikin wannan ayar da ke nuna cewa mutum ya kamata ya yi amfani da duk wani salo da uslubi da zai jawo hankalin mutane, ya kwantar da hankalinsu, ya sa su ji suna son su zauna tare da shi. An gane? Kar ya yi amfani da salo ko uslubi da zai sa mutane su ji ba sa ƙaunar zama kusa da shi. Kowa ya ji yana burin ya yi maƙotaka da kai, saboda kyan halinka, saboda sauƙin sha'aninka, saboda son kyautatawarka, saboda ƙauracewa cutar da wani da kai kake yi. Haka ake so. Wannan ayan ta yi ishara zuwa ga haka, in ji Malam Usaimin, Allah Maɗaukakin sarki ya ji ƙanshi da rahama. A ina za mu gane haka? Ya ce, annallaha ja'ala al-fadadata wal ghilzata sababan litanfiri an ala sabilil dhammi la ala sabilil madhi. Domin a wannan ayar Allah Maɗaukakin sarki ya sanya sakin baki, baƙar magana, mummunar magana da ƙeƙasasshiyar zuciya, waɗannan dalili ne da ke kore mutane barin mai wannan ɗabi'a ko hali. Kuma Allah ya ambaci wannan ne a wani yanayi na kushe irin wannan ɗin, ba wai yaban yin hakan ba. An gane? Kenan duk abin da za ka yi shi ya kore maka mutane, ya watsa jama'a barinka, to ba a so ka yi shi. An gane? Allahumma sai dai in abu ne na shari'a ta ce ka yi. To a nan wurin dan mutane za su gudu su barka, ba zai hana ka yin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya umurce ka ba. Amma abin da aka bar shi a buɗe a sake, tsakaninka ne kai da tunaninka da irin shiri da tanajinka da kuma tsarin salonka na rayuwa. To a nan wurin ka riƙa yin amfani da abin da zai sa mutane su samu kwanciyar hankali da kai, su ji suna son su zauna tare da kai, su kusance ka, su matse ka. An gane jama'a? Domin mutane rahama ne jama'a. Allah ka sada mu da rahamarka. Fa'ida ta shida, ashe akwai dalilin da zai sa wani ya guji wani tare da cewa wannan wanda aka guda ɗin mutumin alkhairi ne, kuma wanda ya guje shi ɗin ya zama yana da hanzari da uzurinsa a gaban Allah Maɗaukakin sarki. Wannan ayar ta nuna mana haka. An gane? Daga cikin dalilan da zai sa mutum mutumin alkhairi ne ka sani, amma ka ji ba ka san shi, kuma ba za ka matse shi ba, ba za ka kusance shi ba, shine akwai gilza, akwai fazaza, akwai kaushin zuciya, akwai kuma sakin magana yanda aka ga dama. Shi mutum Allah ya yi shi mai daraja ne, mai mutunci ne. To komai alkhairi da falalar mutum, in dai duk in ka je zai tsinka mutuncinka, ya watsa darajarka, Yayi maka tabo a zuciyarka, me zai sa ka riƙa zuwa wurin shi kai kuwa? An gane jama'a? Sai ka guje shi, ka nesance shi, kuma Allah ba zai kama ka da laifin ka nesanci mutumin kirki ba, domin abin da ya yi shi ya jawo haka. An gane? Allah ya datar da mu. Allah ya ce lam faddu min hawlik, da sun watse sun baka wuri. Yanzu ba ana zargin su ba ne akan watsewa da baka wurin, ana gaya maka ne ga dalilin da ya hana su tafiya su gudu su barka. Kuma inda ka yi haka ɗin, in suka gudu suka barka, Allah ma ba zai kama su da laifin sun guje ka ba. Amma tun da baka yi ba, sai Allah ya tattara maka su, ya haɗa maka su a gabanka, suka ji cewa a shirye suke su ba da komai na jini da tsoka da rayuwarsu gaba ɗaya don ta zama fansa ga rayuwarka ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. An gane jama'a? Fa'ida ta bakwai, ya kamata a koda yaushe mutum ya ji cewa shi a shirye yake ya yafe haƙƙinsa a mu'amala da yake yi da mutane in sun cutar da shi. An gane? Ya ji cewa shi ba wani abu da za a yi mishi ya ji ba zai iya yafewa ba. Domin Allah ya umurci manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya ce fa'afu anhum. To amma komai ne ake yafewa? Ko ko akwai abin da ake yafewa, akwai wanda ba a yafewa? Yanzu bari mu dan wasa ƙwaƙwalwa. Kun bar ni ina ta zuba, kawai kun sa mun ido, to kuma sai kun yi magana. Na'am. Komai ne ake yafewa? Eh? Haka nake so in ji an yi karo. Ai abin zai fi daɗi ko? Me yasa ka ce komai ne ake yafewa? Yallaɓai. A'a, haƙƙin naka ake magana, amma bar maganan haƙƙin Allah. A haƙƙin ka ne. Eh. Na me yasa? To, kaga ko ya zo da hujja mai ƙarfi fa. Ko? To Malam Hussein, me yasa ka ce ba komai ba ne? In an yi yafiya akai. Eh.
Wanda ba zai zama ba, ba za a yi ba. Misali kamar yanzu, sai a zo a dinga cike da shi, sai a ce an yaƙi wannan, sai ba mu dama ya ƙara yin. Amma in an je an hukunta, za a kulla wannan ƙofa. Ba ne bai kamata a yi irin da wa'annan abubuwa.
Kun ji abin da ya ce? Shi ma fa ya kawo hujja fa. Eh? Ga sarki ya ce ya jefa maka ƙuri'a cewa yayi ba komai ake yafewa ba. Abin da ake yafewa, ana yafe abin da yafiyar za ta zama maslaha ne. Amma idan yafiya ta zama hanya ta ƙaruwar ɓarna da mafsada, to bai kamata a yi wannan yafiyar ba. Ya buga misali da irin abin da ke faruwa na yara wanda da an yi rigima sai ka ga wannan ya ɗauko wuƙa, wancan ya ɗauko wuƙa. Ƙarshe in akwai ƙaddara da tsautsayi, sai wannan ya caka ma ɗan uwansa wuƙar ya mutu, sai a zo a ce an yafe. Gobe ma in aka yi faɗa da shi, wuƙar zai ɗauko ba. Ko ba haka ba ne jama'a? Ko da a lokacin da ya na farkon ya firgita ya tsorata, in ya ga ba abin da ya faru, to shi aikin barna shu'umcinsa shine gayyato ƴan uwa yake yi. An gane? Zunubi gayyato wani zunubin yake yi, kamar yadda aikin ɗa'a shi ma yana gayyato ayyukan ɗa'a. An gane jama'a? Ina jan haka kace ko? Kuma sarki ce ya jefa maka ƙuri'a. Na'am? Ban ganka ba. Akwai ma ka jefa? Duka kowanne a matakin shi daidai ne. Idan kana son Allah ya yafe maka, To kai ma ka yafe ma ‘yan waninka. To amma in za ka yi yafiyar, ka duba ka gani yafiyar ita ce maslaha? An gani? In ita ce maslaha, ka yi ta. Idan wannan yafiyar za ta gayyato wata ɓarna irin wannan ko wacce ta fita, to kar ka yafe. Domin Allah ya ce wa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ismi wal udwan. An gane jama'a? Shi yasa to anan sai malam ya ce walakinna hadhihi al-ayata muqayyadatun bima idha kana al-afwu islaha. Alaka karanta ne. Yace wannan afuwar an yi mata iyaka, an yi mata kaidi, ba a sake bane kawai duk abin da aka ce maka kace ka yafe. Yace ai tana da kaidi, kaidin shine idan yafiyar za ta zama akwai gyara a cikinta. An gane? To sai a yi. Malam ya ce qayyadaha qauluhu ta'ala, abin da ya ma wannan afuwar kaidi shine dai alqur'ani. Fadan Allah madaukakin sarki ya ce faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Wanda ya afuwa kuma ya kawo gyara, to ladan sa yana wurin Allah. Kenan duk afuwar da zaka yi, ka tabbatar wannan afuwar za ta kawo gyara ne. Idan ya zama afuwa za ka yi, afuwar daga baya ta haifar da barna, kar kai wannan afuwar. An gane jama'a? Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Fa'idar mu ta bakwai kenan. Fa'ida to yanzu kafin mu je ma fa'ida ta gaba, an ce ayi afuwa ko? To shi kuma wanda ya ce shi sai ba zai yafe ba fa? Na'am? Ya ce wallahi shi duk abin da aka yi mishi wallahi sai an biya shi. Eh? Na'am? Ya yi daidai. Haƙƙin shi ne, sai dai ba haka ya kamata yi ba. Amma fa in ya ce sai an biya shi fa bai saɓi Allah ba fa. Wannan gabar tana da muhimmanci don kar ai wancan karatun a tashi a haka. Wata rana a cutar da wani ya ce wallahi sai an biya shi, ka ce ai da kai aka yi karatun an ce a dole a yafe. Dole ba wanda ya ce dole a yafe. An gane jama'a? Yafiyar ita tafi. Ina zuwa a ba a tambaya a nan lokaci, a ba a mun ƙarin bayani sai in ni na nema. An gane jama'a? Sai in ni na nema, in ban nema ba kar ku bar ni. Nakan bar lokacin tambaya da ƙarin bayani a ƙarshe. Dan wannan ƙarin bayanin ƙarshe abin da nake so in faɗa sai ya mantar da ni, kuma ya ma mantar da ni. Me nake cewa ne? Eh? Yawwa, kar wani ya zo ya ce ai an yi karatu a wurin tafsiri, malam ya ce dole a yafe. To ni ban ce dole a yafe ba, ba kuma wanda ya ce dole a yafe. A yafe ɗin dai yana da kyau, amma in yafiyar za ta haifar da gyara. Idan ko yafiya za ta haifar da wata ɓarna ɗoriya akan ɓarnar da aka yi, to kar a yafe shi yafi. An gane jama'a? Domin Allah ya ce wala man intasara ba'da zulmihi fa ulaika ma alaihim min sabil. Wanda ya nemi a biya shi bayan an zalunce shi, ya bi haƙƙinsa, wannan ba wata hanya da za a bi dan a kama shi da laifi. Haƙƙinsa ne ya bibiya yake son sai an karɓa masa, yayi daidai. An gane? Amma dai ba haka aka so ba. Fa'ida ta takwas, irin kasawa da gazawa da al'umma take da shi wurin sauke nauyi da haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da ya rataya a wuyanta, wannan fa zai iya zama zunubi. An gane? A ki kiyaye iya gwargwadon irin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya umarni na a kiyaye, Na haƙƙin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Ku gyara shi sosai. To masha Allah. Ya sake. Ya goce. Idan aka ƙi kiyaye wannan haƙƙin, hakan zai zama laifi, zai zama zunubi, zai zama ɓarna ga wanda yake aikata hakan. An gane jama'a? Domin Allah maɗaukakin sarki yayin da ya umarci manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da yafiya akan haƙƙinsa nashi na ƙashin kansa, to Allah maɗaukakin sarki ya kuma umurce shi ya roƙa wa waɗannan da suka nuna gazawa da kasawa akan sauke haƙƙin nasa, ya roƙi Allah ya gafarta musu. Kenan in sauke haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya rataya a wuyan bawa, wannan laifi ne. An cewa annabi shi ya yafe, to ko annabi ya yafe kuma akwai haƙƙin Allah a ciki. An gane jama'a? Wanda haƙƙin Allah Maɗaukakin sarki kuma babu mai yafe wannan haƙƙi ɗin. Babu mai yafe wannan haƙƙin sai Allah shi kaɗai. Ina jin daga nan ne matsalar ko? Ya ɗauki. Babu mai yafe haƙƙin Allah Maɗaukakin sarki ba shi kawai. Sai Allah ɗin shi kaɗai. Kenan idan haka ne ya zama wajibi kowa ya shiga taitayinsa, ya kula da haƙƙin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, domin kada a samu matsala. Samun matsala ɗin shine ya zama Allah Maɗaukakin sarki shi bai yafe ba. Kun ga akwai damuwa aiko? Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu ya kare mu. Fa'ida ta tara, wannan ayar ita ce jigo, ita ce asali na wannan mabda'in ingantaccen doka, ingantacciyar doka a musulunci, doka mai ƙarfi, mabda'i na shura. An gane jama'a? Shawara. Domin Allah a nan umarni ya bayar ƙarara, ya ce wa shawirhum fil amri, kuma ka riƙa yin shawara da su a al'amari idan ya taso. An gane? Wani lokacin yin shawara yana iya zama wajibi, wani lokacin yakan iya zama mustahabbi. Kasancewarsa wajibi ko ya zama mustahabbi yana faruwa ne dace da irin abin da za a yi shawara ɗin a kansa, sannan dace da irin matsalar da ke ƙunshe a cikinsa, matsalar da ta haɗu ta dabaibaye shi, ta kawo ruɗani ga jama'a a cikinsa. Manya-manyan al'amura masu matsaloli masu girma, waɗannan dole ne kawai sai an yi shawara. Mutum ɗaya baya zama ya yanke hukunci. An gane jama'a? Amma ƙananan al'amura da ba su taka kara sun karya ba, abubuwan da matsalolin da ke cikinsu ma kaɗan ne, to wannan ba lallai ba ne sai an yi shawara. Shugaba yana iya dubawa ya ga abin da ya dace kawai ya ɗauki matsaya kuma ya zartar, kuma ya zartar. An gane jama'a? Malam ya ci gaba da cewa fa'idan al'amru huna shawirhum mushtarakun bainal wujubi wal istihbab. Umarni da Allah ya bayar ya ce wa shawirhum fil amri, kenan umarnin ya ƙunshi umarni na wajibci, sannan ya ƙunshi umarni na mustahabbi, gwargwadon hali Da irin abin da za a yi magana ko za a ɗauki mataki na hukunci ɗin a kansa. An gane jama'a? A nan akwai wasu matsaloli guda biyu. Matsala ta farko, wannan yana nuna cewa dole sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kafa majalisar shura wanda duk abin da za a yi sai ya koma zuwa gare su. Wannan yana nufin haka? A'a. Malam ya ce bal shawarahum inda wujudi sababil istisharati la yukawwanu majlisun yurja'u ilayhi. Shawirhum inda wujudi sababil istishara, kaje ka riƙa yin shawara da su idan an samu dalili da ka iya sawa a buƙaci shawara ɗin. An gane jama'a? To sai kai shawara da su. Amma a ce an kafa wani kwamiti, kai ɗin a matsayinka na shugaba ba za ka yi komai ba sai ka koma gare su, wannan taɗiye ne. An gane jama'a? Taɗiye ne kawai. Muna gani yadda ake kwan gaba kwan baya, kuma a samu karo da ɓangaren zartarwa da ɓangaren shura. Waɗannan su ce kaza, waɗancan su ce kaza, ka rasa ina gaskiyar take. Idan za mu ɗauki misali rayayye na nan kusa da ya faru, abin da ya faru a hukumar kula da jin daɗin alhazai. Very unfortunate. Irin abin da ya faru tsakanin shugabanta Professor Abdullahi Usman Pakistan, Allah ya ƙara mishi lafiya, da kuma su majalisar shura ɗin, board, wanda a cikinsu akwai babban malami Sheikh Muhammad Ibn Usman, amma aka samu karo. Shi Pakistan yana ɓangaren zartarwa, shine shugaba na hukumar jin daɗin alhazai. Shi kuma bin Usman yana ɓangaren kwamiti. Suka dinga musayan kalmomi marasa daɗi, wanda a ƙarshe har ya kai ga shi Pakistan yana ganin kawai bari ma ya aje kujerar ta fi mishi kwanciyar hankali da zaman lafiya, ya rubuta resigning kawai ya miƙa, ya ce ya bari ba yayi. Duk masallacin da aka kafa mishi kwamiti, abin da ke faruwa ke kwamiti daban, shugabanci daban. To ni in tambaye ku, waye a gaba? Waye shugaban kwamitin shugaban zartarwa ko shugaban kwamiti? Eh, to waye shugaban zartarwa? Eh, liman shine. Kila an gani abin da yake faruwa kenan yanzu haka, rikita rikitan da ake al'amanar kenan ko a Kano. In kun je masallacin Sheikh Alkasim Hotoro, wurin wata 3 sun dakatar da shi, zakakurin malami, sun hana shi karatu. Don haka kai shugaba, ka zaɓi wasu waɗanda kake ganin sun san harkar da ake kuma suna da wayewa, wanda in abu ya taso wanda yake buƙatar shawara sai ka tuntuɓe su. Amma a sa wata ƙa'ida ba abin da za ka yi sai ka koma zuwa ga shura, tsakanin da Allah wannan ɗin ba daidai ba ne, kawai kuskure. An gane jama'a? Idan a harkar aikin gwamnati an sa wannan, to dama tsarin kenan. Amma a harkar addini to ba tsarin kenan ba. Allah ya dace da mu. Malam Usaimin ya ce li'annahu idza kuwina majlisun yurja'u ilayhi, Idan aka kafa wata majalisa ta shura, duk abin da za a yi sai wannan majalisar ta yadda. Yabqa hadha al-majlisu da'iman ma'a taghayyuri ahwali ahlihi. Ko da yaushe wannan shura din zai ta zama ne ana samun canje-canje na halin members na wannan shura din. Wa ma'a wujudi unasin jududin, za a ta samun sababbin mutane, wasu su mutu, wasu ai co-opting ɗinsu. Fa idza qulna inna waliyal amri idza nazalat bihi nazilatun hina idhin yastashiru man yara annahu mu'ahhalun lishura. In aka ce shugaba idan wani al'amari ya zo masa, to ya nemi wanda yake ganin ya dace yayi shawara da shi din, yayi shawara din dan a ɗauki mataki. Yabqa waliyul amri tatajaddadu lahu ar-rijalu alladhina yastashiruhum. To kenan kullum waɗanda shugaba zai riƙa neman shawaransu za su riƙa sabantuwa. Wala yabqal majlisu listishari hada, irin wannan majalisi na shura na tattaunawa ba zai wanzu ba. Wala yabqa rafi'an ra'sahu, ba zai ci gaba da ɗaga kanshi ba. An gane kuwa? Aka ce kai ka zaɓi wanda kake ganin sun dace, duk in abu ya taso ka neme su ku yi shawara. Ba kuma dole sai wane ba, wanda kake ganin shi ya dace kai shawara da shi, ka san yana nufin alkhairi ga al'umma, kuma ya san wannan abin da ake ciki, sannan kuma yana da tsoron Allah da zai gaya maka gaskiya, yi shawara da shi. An gane? In kai shawara da shi ya baka shawara, sai ka ɗauka, ci gaba daga inda aka tsaya. Dan wancan abin nan ɗin na hukumar alhazai, cikin zargin da suka yi ma Pakistan shine baya sauraron su, kuma yana yin gaban kansa, baya komawa ya jira umarni ko izini daga gare su. To ka gani kuwa. Allah ka shiryar da mu. To wannan dai matsala ce wacce tana da buƙatar a sake nazari mai zurfi a kansa. Malam ya ce wala shakka anna hadha huwa tariqun nabiy sallallahu alaihi wasallam. Irin wannan tsarin shine tafarkin manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Lakinnahu qad yakunu li waliyil amri ashabun khassuna yastashiruhu. Sai dai shi shugaba a yau ta yiwu yana da wasu abokai na musamman wanda yake shawara da su. Mislu Abi Bakrin wa Umar. Kamar a ce Abubakar da Umar, kun ga waɗannan wasu abokai ne na musamman na manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, wanda su permanent and pensionable members ne na kwamitin shura. Ko to babu laifi shugaba ya samu irin waɗannan. Kana nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wasallama yarji'u ila ra'ihima. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana komawa zuwa ga ra'ayinsu da'iman, a koda yaushe da yaushe, wa yastashiruhuma, kuma yana neman shawararsu. Mas'aloli da yawa ya nemi shawararsu. Inda suka yi ittifaki, to ba wani zance da zai tura nasu. An gane? Inda kuma suka yi saɓani, to a nan wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan yi ijtihadi, kuma galibi a ijtihadin ya fi karkata zuwa ga shawarar Abubakar. Ko da ko wani lokaci Annabi zai ɗauki shawarar Abubakar, shi kuma Allah ya saukar da aya ya ce ya ɗauki shawarar Umar. An gane jama'a? To ana da yi. Wa yara annahu fi ra'ihim as-sadad war rushd. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana ganin akwai shiriya da dacewa a ra'ayin Abubakar da Umar. Walakin laysa fi kulli shay'in yarji'u ilaihima. Ba fa a komai da komai ne yake komawa wurin su dan neman shawarar su ba. Ahyanan yastashiru baqiyata sahabati umuman. Wasu lokutan yakan nemi shawarar sauran sahabbai gaba ɗayansu. An gane? Ba wai ya ware Abubakar ya shawara da shi, ko Umar ya shawara da shi, ko su biyun ya ware su ya shawara da su ba. A'a. Wani lokacin sahabban gaba ɗaya kan ce ashiru alayya ayyuhal qawm, kamar yadda muka karanta jiya a wasu daga cikin matakai Wurare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nemi shawaran sahabbansa a cikinsu. An gane wannan, jama'a? Mas'ala ta biyu da Allah ya ce wa shawurhum fil amri. To idan ka nemi shawara din aka baka shawara, to wannan yana nufin dole ne sai ka yi aiki da wannan shawarar? Ko kuwa ba dole ba ne, wannan shawarar za ta iya zama maka fitila da za ta haska maka inda ya kamata ka bi ne kawai? Eh, ba dole ba ne. Don haka mu da muke ba da shawara zuwa ga shugabanni, ba dole ne su yi aiki da shawarar mu ba. An gane? Ta yiwu mu yadda inda muke kallon abin da yadda muke hangen shi, su ba ta nan suke kallo ba, kuma abin da suka sani akan matsala ne mu ba mu sani ba. An gane, jama'a? Idan muka ce duk abin da muka faɗa na shawara sai an ɗauka, to shawarar wa za a ɗauka? An gane? Amma abin da muka taɗu mu duka muka yi ittifaki a kai, muka ce matsayar mu kenan, a nan wurin ya zama wajibi hukuma ta duba. An gane? Ba ni in faɗi ra'ayina, wancan ya faɗi nasa, wancan ya faɗi nasa, to a nan wurin ba wani wanda za a ce dole nashi za a ɗauka. Dan aka ce dole sai an ɗauka, to ni zan ce nawa za a ɗauka, wancan ma zai ce haka. An gane? A nan wurin dai kawai an haska maka ne ka duba abin da ya fi zama alkhairi da maslaha ga al'umma, ka ɗauka ka zartas. Allah Maɗaukakin sarki ya dacar da mu. Kenan ko a ina ne, wani ma wuce gona da iri ne a kyautata wa kai zato. Ni in ce wai duk abin da na baka shawara sai ka ɗauka ka yi aiki da shi. Ku shawara ta aya ce ƙur'aniya ko hadisi ne nabawi? Su ne dai ba a ƙetare su ko? To su ne kawai ba a ƙetarewa. Kai ma kar ka ɗauka duk abin da ka bani shawara dole sai na ɗauka na yi aiki da shi. Mu dai zauna muna kyautata wa juna zato. Ta yiwu in ka bani shawara in ji shawarar ka ta yi, kuma a nan alkhairi da maslaha take, in ɗauka. Wani lokaci kuma ka ba da shawara ka ga na yi akasin naka, ba kuma raina ka ba ne. Allah ya sa mun gane. Dan na baka shawara baka ɗauka ba, ka yi amfani da wata shawarar, to ni ɗin nan kar in ji cewa ka wulaƙanta ni ko ka raina ni. Ba haka ba ne. Iya shawarar da na baka in na yi ta don Allah ne, ladana ya isa ga Allah. In ko na tsaya ina jin haushi ba a yi da shi ba, to tun farko dama ba don Allah na baka shawarar ba. An gane, jama'a? Kar ya zam shawarar mu mu ɗauke ta kamar wani umarni ne na soji. Dole abin da na baka shawara sai ka yi aiki da ita. Wallahi za ka ta shan baƙin ciki kuwa. Don kullum za ka ba da shawara 10, sai an yi da gaske a yi aiki da biyu. Wani lokaci ma ko ɗaya ba za a yi aiki da shi ba, ya za ka yi kenan? An gane, jama'a? Allah Maɗaukakin sarki ya dace da mu. To da Allah ya yi umarni ya ce wa shawirhum fil amri, malam ya ce akwai tarin fa'idoji fa a al'amarin shawara da Allah ya ce a yi. Hikima ta farko, irin abin da yake faruwa in an yi shawara ɗin na fa'idoji masu tarin yawa. Ga wasu daga cikin fa'idojin: shi shugaba ba zai zama mai kama karya ba. An gane? Ya zama abin da yake gani ra'ayinsa kawai shi za a bi. In akan kanka ne, kai ta bin ra'ayinka, amma akan al'umma kar ka ɗauka ra'ayinka shine abin zartarwa akan kowa. Ka riƙa sauraron shawara, zai maka amfani. An gane, jama'a? Fa'ida ta biyu, wannan kuma yakan sabar wa ɗaiɗaiku da ke rayuwa a cikin al'umma, yana sabar musu da yin tunani don samar da mafita ta gamayya ga al'ummar gaba ɗaya.
An gane? Fa'ida ta uku, wannan yana nuna tawalu'u da rashin girman kai ga shugaba. Ya yarda zai nemi shawara, in kuma an bashi shawaran zai saurara, in kuma ya ji zai aiki da shi. Wannan yana nuna tawalu'unsa. Fa'ida ta huɗu, wannan yana ƙara wa al'umma karsashi. In an yi aiki da shawararsu aka zo zartarwa, su za su tsaya su goyi baya, su ba da kariya ga wannan aikin da za a yi. An gane? Ko ba haka ba ne jama'a? Mu ne muka zauna muka yi tunani, muka ga cewa wannan hanyar ta matse, ya kamata a ƙara faɗinta, a mayar da ita dual. Aka je aka kai wannan shawara ga hukumomin da suka dace, suka gayyato misali, aka zo aka kira mu, muka je, aka ce me yasa kuka ce haka? Muka faɗi dalilanmu da irin maslaha da alkhairin da muke gani a ciki. Aka ce kai, wannan magana taku tana da ɗaukar hankali, bari za mu tunani a kai. Muka tafi kawai, daga baya sai aka aiko mana aka ce to an tabbatar za a zo a yi wannan hanyar. Yanzu za mu tsaya mu ga an kula an yi hanyar ko ba za mu tsaya mu gani ba? Me yasa za mu bi? An samu ne? Amma za mu riƙa jin cewa aikinmu ne. Me yasa muka riƙa jin cewa aikinmu ne? Mu muka yi tunanin, mu muka je muka kai, mu muka ƙarfafa muka ce a yi, gashi kuma an zo za a yi. An gane jama'a? Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Fa'ida ta biyar, idan aka samu ra'ayoyi na mabambanta, mutane suka haɗu akan matsaya ɗaya, kuma dukkansu an yi sa'a sun yi da kyakkyawar niyya, ko shakka babu ya fi ra'ayin mutum ɗaya. An gane? Hafiz Ibrahim ya ce, ya rafi'an rayata shura wa harisaha, jazaka rabbuka khairan an muhibbiha. Ra'yul jama'ati la tashqal biladu bihi raghma al-khilaf wa ra'yul fardi yushqiha. Mahallin shahid kenan, ra'yul jama'ati la tashqal biladu bihi. In aka ce an haɗu duka an yi matsaya ɗaya, an fahimci matsaya ɗaya, idan aka ɗauki wannan matsayar wurin zartarwa ga shugaban ƙasa ya yi, to ƙasar ba za ta taɓa taɓewa ko ta faɗa a musiba da bala'i ba. Wa ra'yul fardi yushqiha. Amma idan shugaban ƙasa ya ce shi ra'ayinsa kawai shi zai dogara a kai, ya riƙa zartar da abin da ya ga dama ya zartar, ko shakka babu wannan ƙasar sai ta samu matsala. Ba ma fata, Allah ya tsare mu. Fa'ida ta shida, a irin wannan idan an zo yin shawara, mutum yana iya ganin maslaha ta ai kaza, amma kuma in aka yi kazan akwai wannan maslahar, amma kuma daga baya akwai ɓarna iri kaza, wanda wannan ɓarnar idan ta taso sai ta lulluɓe wannan maslahar gabaki ɗaya. Sai ya faɗa, sai a ƙaurace wa yin aikin da zai haifar da waccan mafsada ɗin daga baya, ko da an ga maslaha ta kurkusa. A shawara ne za a iya samun wannan. Fa'ida ta bakwai daga cikin fa'idojin yin shawara, ita al'umma idan ta haɗu akan ra'ayi ɗaya, to shikenan magana ta ƙare. Ba wani mutum da ya isa ya zo ya ce ba haka ba. An gane jama'a? Yasa kullum muke kira a bi tsarin shugabanci wurin ganin wata na ɗaukan azumi da kuma aje shi. Wannan shura kenan. An gane? An gani a wuri kaza, an gani a wuri kaza, an gani a wuri kaza, an sanar da waɗanda ya dace a sanar da su. A ƙarshe sun yi binciken da za su yi da tambayoyin da za su yi, sun gamsu. Su kuma sun sanar da kwamitin sarkin musulmi. An kai ma sarkin musulmi, ya yarda da shi, ya ce a sanar. Kai wani aiki kai a ciki? Me kai a ciki?
Kawai saurare kai ko kuma ka duba waya ka gani a social media ga sarkin musulmi yana sanarwa, bana ma Shehun Borno ne ya sanar. An gane jama'a? Yanzu kai ba a hutashe ka ba? Dan Allah, aiki nawa akai maka na hutarwa? Kuma in an dace ba, ladan da za a samu da kai za a samu. In kuma an kuskure, inda kuskuren yana da laifi da zunubi, kai ba za a kama ka da laifin ko zunubin ba. Amma wani saboda batan basira kaga yana ta kumfar baki, ba za a saurari sanarwa daga mai martaba mai alfarma sarkin musulmi ba, wannan ba sharaɗi ba ne. Wa ya gaya maka? An gane jama'a? Wa ya gaya maka ba a sauraren shugaba a maganan ganin wata? Ko me yasa bibiyar watan da cewa an gani ko ba a gani ba, kai baka ta da wannan hayaniyar sai a watan Sha'ban, wanda Ramadan na cikin lokutan da aka fi tsananin buƙatuwar samun gamuwar haɗin kai da tsayuwar kalma guda ɗaya ta al'ummar musulmi. An gane jama'a? Amma kai baka tashi yin kuɗuba da tsiyatakunka sai idan irin wannan lokacin ya zo. Mun daɗe muna kyautata maka zato, ma tsakani da Allah irin maganganun da kake faɗa mun gane kawai ba ilimi ba ne, ba karatu ba ne, hargitsi ne kawai da hargowa wallahi. Ji mutum yana cewa wai wayan an tashi baka hujja sai a ce maka ai lokacin da Abdullahi dan Umar ya ga wata, ai bai je ya ce a ɗauki azumi ba, ya je ne ya sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ya bada umarni ya ce a ɗauki azumi, aka ɗauka. Ina ce zai warware wannan matsalar a ilmance, sai ce wai tambayar da za ku yi musu, to kai manzon Allah ne? Dan Allah wannan magana ce ta ilimi? In dai wannan ita ce madogarar, kai ka san an dogara ne akan jahilci ko son zuciya. Nasallallahu al'afiyata wassalama. Saboda haka jama'a, akai shawara akai matsaya guda ɗaya, to wannan irin maslaha da alkhairi da fa'idoji da ke ƙunshi a cikinta suna da tarin yawa. A gurguje, duba da yanayin lokaci, fa'ida ta 11, to duk abin da aka yi ɗin da shawaran da ɗaukan matakin ya zama ainihin dogaran bawa ga Allah ne, wajibi ne. Karka dogara akan tunaninka ko shiri da kimtsi da tanajinka ko kuma irin abin da aka baka na shawara ka ce wannan ma kawai ya wadatar. A'a, wannan sanadi ne kawai. Cin nasaran al'amari kuma yana wurin Allah, sai mu dogara gare shi. Shi yasa Allah ya ce fa idza azamta fatawakkal ala Allah. An gane wannan ayar kuma fa'ida ta 12 tana nuna mana cewa shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan haɗu da irin abin da ɗan adam mutum a matsayinsa na mutum yake haɗuwa da shi na kokwanto ko taraddudi a cikin al'amura. A ina za a gane haka? Allah ya ce wa shawirhum fil amr. Abin da kake da tabbas da yaƙini a kai sai ka yi shawara da wani? Kaga tunda Allah ya ce ya shawara, to kenan yakan yi taraddudi tsakanin wannan ne ko wannan. An gane? Dalili na biyu da yake tabbatar da wannan fa'idar, Allah ya ce fa'iza azamta fatawakkal ala Allah. In aka ɗauki matsaya, to kar ka koma da baya, kawai dogara ga Allah a ci gaba daga inda aka tsaya. Wannan yake nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yakan so yayi abu, amma kuma sai ya samu taraddudi ko kwanto yayi ko ba yayi ba. Wannan kuma abin da zai taimake shi wurin zartarwa shine sai ya shawara. Idan kuma aka yi shawara din, sai dogara ga Allah kawai a kama aiki. An gane jama'a?
Fa'ida ta 13. Wannan ayar tana nuna mana cewa in ka riga ka gama shirinka da azamarka akan za ka yi abu, to ka daina kokanto. An gane? Eh, tunkari abin kawai ka dogara ga Allah, ba kokonto za ka yi ba. Dogaro da Allah za ka yi, sai ka tunkari abin, sai ka ga duk wahala da wuyan shi, sai Allah Maɗaukakin sarki ya sauƙaƙe maka shi. Wannan fa'ida ta 14, wannan ayar tana nuna mana akwai sifa ta mahabba a cikin sifofin Allah, soyayya. Domin Allah ya ce, inna Allaha yuhibbul mutawakkilina, Allah yana ƙaunar masu dogaro gare shi. Allah ka sa mu cikin masu dogaro gare ka. Ga hadisai nan da sauran ayoyi masu yawa da suke tabbatar da wannan sifa ɗin cikin sifofin Allah, sifatul mahabba. Fa'ida ta 15, wata ƙarshe insha Allah, Allah ya yi mana bayanin falalar dogaro gare shi. A ina za mu gane haka? Ya za a yi mu gane dogaro ga Allah akwai falala? A ina za mu gane wannan? Ku yi haƙuri, ita ce tambayar da zan muku man Allah da na ƙarshe a yau. Eh? Saboda Allah yana son mai dogaro gare shi, ba kowane take-taken aiki ne za ka yi Allah ya so ka ba. An gane jama'a? Wannan ya nuna cewa dogaro ga Allah aiki ne mai muhimmanci, mai daraja, mai kima, mai falala, kuma rasa shi yana iya zama sanadi na a rasa imanin ma gaba ɗaya. Allah ya tsare mu. Domin duk wanda ya dogara ga wani to ya taɓe. Amma in ka dogara ga Allah to ka dace, sannan kuma ka samu soyayyar Allah Maɗaukakin sarki. Allah ya tara mu duka a cikin soyayyarsa, ya sa mu zama cikakkun masu dogaro gare shi, ya yafe mana kurakuranmu da zunubanmu, ya amsa mana dukkan addu'o'inmu, ya karɓa mana ibadunmu, ya ji kan magabatanmu. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Karatun ya yi tsawo ko? Eh, na'am? Au, yayi daɗi? To alhamdulillah. Na'am? To alhamdulillah. To zan ba da dama mutum ɗaya wanda shi tun a karatu ya so ya ce wani abu. Ku ya haƙuri, mun yi za mu riƙa tashi 5:30. Yanzu 6 saura minti 5. A baka daman ne ko kawai a bar shi a haɗu gobe? Eh? Dan shi ma daga nesan yake zuwa ai. An gane? To ku yi haƙuri mu tashi a haka. Idan Allah Maɗaukakin sarki ya bar mana aron rayuwa zuwa gobe, kun ga za mu tashi daga sabuwar aya kenan. In yansurkumullahu fala ghaliba lakum wa in yakhzulkum faman dhal ladhi yansurukum min ba'dihi wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Abinda muka karanta ya zama daidai, Allah ya tara mu mu duka alada. Wanda na yi kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah Maɗaukakin sarki ya yafe mu, ya nuna min daidai din a inda yake, taimake ni ya bani ikon gyarawa. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.